Na biyu, ka inganta aikin. Na uku, ka nemi aljanna da shi. So lokacin da aka kai ka ofis, kawai ka ɗauka ka zo ofis ɗin ne don kana son wannan aikin, sannan wannan aikin za ka yi shi da inganci, sannan kuma kana so Allah ya baka aljanna da wannan ofis ɗin. Za ka kowa ya zo da fayil, babu ruwanka da sai ka ce, "Ok, wannan ya cika sharaɗi, ya tafi ya ƙaro karatu. Wannan ya cika dama, tafi." Amma kana haka da fayil, kana tura shi ƙarƙashin wannan ɗan banza, bara a sa nasa anan, wannan shege ne, bara a tusa nasa nan, wannan kuma da shi ƙasa, wannan a da shi sama, wannan a ture shi. Duk komai ya tsaya, ka tsaye da komai. Fayil yana nan har ya fi tsawonka, na mutane ne. Wani ya mutu ma, wani bakin ciki ya kashe shi, yana ce na taimaka Allah ya saboda fayil ɗinsa yana gaban ka ya ƙi wucewa. Kuma ka ce kana son ci gaba, to wani ci gaba za ka samu? Karamaka shine sunnar Allah. To da ka kakka ɗauka in ana maganar duniya magana addini ake yi. In ana maganar duniya, sunnoni ne Allah ya shimfiɗa. Shi yasa sai kai mamaki ka je wasu ƙasashe ba sa sallah, amma kuma ga tsaro. Ba sa sallah, ga tattalin arziki. Ba sa sallah, ba a ɗauke musu wuta. Ba sa sallah, ba suna bacci a kan hanya. Ga ce, "Oh, to wai me ya faru da mu muna sallah kuma muke mun ki mu bi ka'idar da Allah ya shimfiɗa ne ta samun wannan abin?" Su kuma sun bi, duk da ba sa sallah. Allah baya maka rowa dan baka sallah, wannan tsakaninka da shi ne, sai ka je lahira idan na ka auta. Amma duniya in ka bi ka'idar samun ta sai ya baka. Wanda ya tashi ya kwazo, ya yi himma, ya dage, ya je ya yi noma, ya dage ya yi noma, ya dage ya yi noma, sai kaga Allah ya sawa abin arziki, ga ya samu kuɗi. Wani manomi yake gaya mu, ya ce, "Wallahi malam, da na je ƙasashen duniya na ga irin yadda harkar noma ta bunƙasa, na rantse maka da girman Allah, abin da ake samu a cikin noma in an yi shi ya fi abin da ake samu a cikin mai." Yace kuma ƙasashen nan guda takwas masu arziki, wallahi malam, ba da mai suka dogara ba, masana'antu ne da noma da kiwo. Ice malam, abin nan muke da shi, arzikin da muke da shi a ƙasanmu malam, ice wallahi malam, da an tsaya an bi ƙa'ida, wallahi da sai dai mu dinga fitawa ba dai mu shigo ba. Kuma yace ba mu da buƙatar cin bashin kowa, sai dai mu ba da bashi. Duk lalacin mu ne ja mana. Ka tafi kilomita 50, 300 kana tafiya a cikin gona, gabar da yamma sai sabara ce take fitowa, ba wanda ya duka ya nome. Da ka yi mu'amala da mutum sai ya cuce ka. Yanzu har an wayi gari mafi yawa da wuya ka ga sharika ta neman kuɗi, wanda sharika a musulunci guda biyar ce, amma yanzu da wuya ka ga mutum biyu sun haɗa kuɗi suna kasuwanci an wanye lafiya, sai ɗaya ya cuci ɗaya, ko ɗaya je wa ɗaya asiri ya mutu don ya haɗe kuɗin ya zama nasa gaba ɗaya, ko ya masa wani gadar zare ya faɗi don a haɗe masa gaba ɗaya. Ko gida kasa a jikin katangar mutum sai ya tabbala Allah ya sa ka karye ya haɗe da nasa, har ma gama filan jira yake ka faɗi ya ƙara tsawon nasa gida. To wannan wani irin abu ne kuma haka za a ci gaba? Ina hassada, ina keta, ina mugunta, ina sharri, ina tsafi. Mutum ɗan uwansa yana ciniki, ya je ya sa an yanke kan kada, an yanke kan kada, an sa wasu rubutu da wasu layu da allurai guda 100 a ciki, ya zo ya ɗora ma ɗan uwansa a kan rumfarsa saboda ya daina zuwa kasuwa. Da an ce masa ga hanyar kasuwa sai ya koma gida, da ya taho sai ya koma gida. Gaba ɗaya kasuwancin ya lalace. Sai da aka zo aka bincika sai aka ga ga kan kada na tsafi a kan rumfarsa an ɗora. Shi yasa da yayo hanyar kasuwa tsafin ya kama shi, ba zai iya isowa ba. Kuma musulmi ne, ɗan uwansa ya ɗora masa wannan kan kada saboda ya daina cin nasara shi ya ci. Dan Allah me wannan? A hakan Allah zai taimake mu? To shine sunnonin Allah, sunnonin Allah kenan. Kun ga ashe topic ɗinmu wannan girgiza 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 cikin gida ne. Sunanin lafi khalqihi. Allah ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani aya ta 174 zuwa 137 zuwa 138. Allah ta'ala ce, "Qad khalat min qablikum sunanun."
Akwai sunnoni da suka gabace ku. Fasiru fil ard, ku tashi ku zagaya duniya. Fanzuru, ku je ku dudduba, kaifa kana aqibatul mukazzibin, yaya ƙarshen masu ƙaryatawa. Haza bayanun linnas wa hudan wa mau'izatun lil muttaqin. Allah ya ce wannan bayani ne ga mutane da kuma shiriya da wa'azi ga masu tsoron Allah. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya fara wa'azi, sai aka ce duk wanda aka daka kai ya rama. In kana sallah wani ya zo ya kwaɗa maka mari, kakka rama. In wani ya taka ka, kakka rama. Kuffu aidiyakum wa aqimus sala. Ku riƙe hannunku, kakku faɗa, kakku rama duka, ku zauna haka. Da haka sai mutum ya zo ya samu sahabi yana sallah ya ta naushinsa, sai ya gaji da naushi. In ya tashi ya tafi, sai sahabi ya ci gaba da sallarsa. Annabi alaihi salatu wasalam ya zo ya yi sujjada, aka ɗauko mahaifar raƙuma cikin najasa, aka zo aka ɗora masa aka, jini da ƙazanta na zuba a jikinsa, ba sahabin da ya je ya ture. To da an ce kakkarama. Bilal aka kwantar da shi a ƙasa a kan yashi, aka ɗauko dutse aka ɗora masa a ruwan ciki. Tun yana la ilaha illallah har ta kasa fita saboda yunwa da tsanani, ya koma yana ahadun ahad, ahadun ɗin ta ƙi fita, ya haka da ɗan yatsansa. Khabbab bin al-Arat, ko ƙarfe ake sawa a wuta sai ya yi jajajir, sai a juya bayansa, sai a ɗora, yana ihu har sai ya huce, bayansa kamar kwalta. Ammar bin Yasir da Sumayya da Yasir aka dinga yi musu azaba, sai da aka kashe Ammar, aka kashe kai Yasir, aka kashe Sumayya, ana musu azaba. Annabi ya zo ya wuce su, ya gansu a rana ana ta dukansu, ya ce sabaran ala Yasir fa inna mau'idakum aljanna. Khabbab ya zo ya ce ya Rasulallah, ya muna ana ta dukan mu, ana ce mana azaba. Sai ya ce ka yi haƙuri, sunnar Allah ake bi. Ice za a wayi gari za ka ɗauko tafiya tun daga Sana'a zuwa Hadara Mautu, ba ka tsoron kowa sai ko kura ta kai ma akuyan ka hari. Lafiya za ta samu, zaman lafiya zai samu, arziki zai samu, kwanciyar hankali zai samu, amma sai an bi tsarin Allah, ya haƙuri. Lokacin Sayyidina Usman da arziki yayi arziki, kuɗi yayi kuɗi, kuɗi yayi kuɗi, baitulmali ya cika da abinci, sai a dinga sanarwa a masallatai, ya jama'a, wanda bai karɓi mansa ba, bai karɓi kakidansa da man shanu ba, bai karɓi abincinsa ba, don Allah ya je baitul mali zai lalace ya karɓa. Kowa sai ce wallahi na karɓa, ba wanda zai koma ya karɓa sau biyu. Karama kalla, yanzu aka yi sanarwa cewa ana rabon buhun shinkafa, duk wanda ya shigo masallacin nan ya bi ta nan ya karɓi buhu uku ya wuce da su gida. Sai gobe kuma aka ce jama'a, iya waɗanda suka zo jiya sun ka karɓa, ba a ba su wata alama ba, don Allah duk wanda ya san ya karɓa jiya kai ya bi ta nan. Ya ce a ce a to ni kana karɓa, bari in bi nan, duk sai mu bi nan tunda mun karɓa. Allah wani sai ya shiga ta nan ɗin. Ce ba kai ba ne, ce wallahi ba ni ba ne. Jiya ni na ma san wani Daurawa ya zo ya wa'azi jiya. Don haka an samu matsala. An ce duk wanda bai karɓa ba, dan Allah ya zo baitul mali mai zai lalace, ya zo ya karɓi nasa. Sai kowa ya ce wallahi na karɓa. Ba wanda zai karɓa sau biyu. Haka sai da na Usman arziki malam da kuɗi. Sahabbai suka rasa ashe abin da annabi yake gaya musu, in sun yi haƙuri duniyar ma za ta zo, ga duniyar ta zo a rasa yadda za a yi ta. Bari ba ku misalin wani sahabi guda ɗaya kusan irin arzikin da sahabbai suka yi ya gigita irin arzikin da ake fama da shi yanzu. Az-Zubair bin al-Awwam, a cikin Sahihul Bukhari ya kira ɗansa Abdullahi bin Zubair bin al-Awwam, yana cikin waɗanda aka wa basara da aljanna. Ya ce ya ɗana, ina ga a yau za a kashe ni ko zan mutu a yau. Idan na rasu, da Allah duk wanda yake bi na bashi ka biya mun. Sannan akwai mutane da suka babba na ajiya, so ka yi ƙoƙari da Allah duka mai musu da ajiyarsu. Kuma ka yi ta sanarwa duk wanda an yake bi na wani abu, in ma ka rasa yadda za ka biya bashi na, ka nemi taimako da Allah, ka ce Maulan Zubairu ka biya masa bashi. A Zubairu ya rasu.
Ɗansa Abdullahi zai tattara dukiyarsa gaba ɗaya da gidaje da gonaki da tsabar gwalagwalai aka tara. Ya zo aikin hajji, ya ce, "Ya jama'a, suna na Abdullahi ɗan Zubair, Az-Zubair bin Awwam babana ne. Ya mun wasiya duk mai bin sa kuɗi ya zo ya kawo shaida a bashi." Sai da aka shekara 4 yana sanarwa, yana tafiyan mutane, har sai da ya wayi gari ba mai zuwa ya ce yana bin sa bashi. To kuma ya ce a cikin dukiya, kafin a raba gado, a ɗauki 1/3 a bawa jikokinsa, domin jikokinsa ba za su yi gado ba tunda yana da 'ya'ya. To sai ya wasiya zuwa ga jikokinsa. To sai aka ɗauki 1/3n aka bawa jikokinsa. To yana da mata guda huɗu da 'ya'ya da yawa. Sai aka zo aka ware 1 over 8. Dama shine gadon mata, baya karuwa baya raguwa. 1 over 8, in ɗaya ce haka za a bata, in su biyu ne haka za a ba su, in su uku ne haka za a ba su, in su huɗu ne haka za a ba su. To sai aka ware wa matansa 1 over 8. 1 over 8 ɗin nan, kun ga akwai 7 kenan a ajiye. To shi 1 over 8 ɗin a kansa za mu yi magana. Kowace mace sai da ta samu alf alf wa mi'atai alf. In an raba shi huɗu kenan, alf alf wa mi'atai alf dinar, dinare 1,000,000 da dinare 200,000, shine ɗaya cikin huɗu. Ba fa iya shike, shine aka kasa shi, kowace ta samu wannan 1 over 8. To ku buga mana.